الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وإذا قرأت القرآن جعلنا بينك وبين الذين لا يؤمنون بالآخرة حجابا مستورا. وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا. وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. نحن أعلم بما يستمعون به إذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا إنا لمبعوثون خلقا جديدا. قل كونوا حجارة أو حديدا. بسم الله الرحمن الرحيم. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدريك ما سقر. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan gaisuwa ta addinin Musulunci, muna sabunta godiya ga Allah Maɗaukaki wanda ya ga dama ya yarda ya sake ƙadarta hadartar mu wannan guri mai tarin albarka a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Muna nan a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Mudassir, inda jiya muka tsaya a aya ta 10, wanda insha Allah za mu ɗora akan aya ta 11, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: zarni wa man khalaqtu wahida. Ƙyale ni, rabu da ni da wanda na halicce shi shi kaɗai, ya fito daga cikin mahaifiyarsa shi kaɗai, ba riga ba wando, ba kuɗi ba ‘ya'ya. Waje altu lahu malan mamduda, na ba shi dukiya abu tarawa, na yalwata masa dukiya. Wa banina shuhuda, na kuma ba shi ‘ya'ya waɗanda suke suna nan a halarci a gabansa, ba sa fita balaguro ko kasuwanci wani gefe, suna nan a gabansa. Wa mahattu lahu tamhida, na yalwata masa dukiya matuƙar yalwatawa. Summa yatma'u an azid, sannan yana tsammanin na ƙara masa. Allah ya ce kalla, ko alama. Innahu kana li ayatina anida, haƙiƙa shi ya zamo mai taurin kai game da ayoyinmu. Sa'urhiquhu sa'uda, da sannu zan riskar da shi ga azaba matsananciya. Innahu fakkara, domin shi yayi tunani, wa qaddara, ya kuma kwatanta abin da zai faɗa game da Alƙur'ani. Faƙutila, Allah an ce shi, kaifa qaddara, yanda ya kudurta yayi tunanin abin da zai faɗi game da Alƙur'ani.
Summa qutila kaifa qaddar, sannan Allah an ce shi yanda ya kaddara ya tunani abin da zai faɗi game da Alƙur'ani. Summa nazar, sa'annan ya yi kallo, wato ya duba. Summa abasa wa basar, sa'annan ya ɓata rai ya takure fuska. Summa adbara wastakbar, sa'annan ya bada baya yayi girman kai. Faƙala, ya ce game da Alƙur'ani, in haza, wannan abu da ake karantawa ba wani abu bane illa sihirin yusar, face sihiri ne da ake ruwaitowa wani yake koya daga wajen wani. Don haka Annabi Muhammad sihiri ne ya koyo. In haza, wannan abu da yake zuwa da shi ba wani abu bane illa qaulul bashar, face zance ne na ɗan adam, ba maganar Ubangiji ba. Allah ta'ala ya ce sa uslihi saqar, da sannu zan ƙona shi a cikin wutar saƙara. Wa ma adraka ma saqar, shin menene ya sanar da kai ita saƙara? Ka kusan ko mecece ita? Wannan ta'aziman lishaniha. Allah ta'ala ya ce la tubqi, ba za ta ƙyale mutum ta bar shi lafiya ba, wato ba za ta wanzar ba ta fara ƙunar naman jikin mutum, wala tazar, ba za ta wanzar ba kuma ba za ta bari ba, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi game da sha'anin 'yan wuta, ya ce summa la yamutu fiha wala yahya, wanda ke cikin wutar ba zai mutu ba sannan kuma ba zai rayu rayuwa mai amfani ba, kamar yadda Allah ya ce kuma wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit. Sababin mutuwa da hatsarinta yana zuwa ɗan wuta a cikin wuta ta kowane gefe. Abinda irin sada zai faru a duniya to mutuwa ake yi, to dubun dubatarsa za su faru a cikin wuta ɗin, amma ba za a mutu ba, don ba Allah bai kaddara mutuwa a cikin wuta ba. Don haka ne ya ce la tubqi wala tazaru, ba ta wanzarwa kuma ba za ta daina kunan ba. Lawahatul lil bashar, mai konewa ce ga fata, kamar yadda Allah ta'ala ya ce kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Duk sa'an da fatar su ta nuna ta ƙone kurmus, sai Allah ya canza musu wata fata wace ba wannan da ta ƙone ba don su ɗanɗane azaba. Alaiha 19, waɗanda aka wakilta zabaniyawa na gaba-gaba a wajen gadin wutar mala'iku ne guda 19. Allah ta'ala yana faɗa mutawaqqidan li hadzal khabis, yana kashedi, yana jan kunne ga wannan mummuna, allazi an'ama Allahu alaihi bi ni'amid dunya, wanda Allah ya ni'imtar da shi da ni'imomin duniya, fa kafara bi an'amillah, sai butulce wa ni'imomin Allah, wa baddalaha kufran, sai mai da su abun yi wa butulci, wa qabalaha bil juhud bi ayati llahi, sai ya tinkari waɗannan ni'imomi da musun ayoyin Allah, waftira'an alaiha, da kuma yi wa ayoyin Allah ƙage, waja'alaha min qawli bashar, yace da ayoyin Allah ɗin nan zancen ɗan adam ne. Wa qad addada Allahu alaihi ni'mahu, haƙiƙa Allah maɗaukaki ya ƙididdiga masa, ya lisafto masa ni'imominsa, haisu ƙala, ta yadda Allah maɗaukaki ce zarni wa man khalaqtu wahida, rabu da ni da wanda na halicce shi shi kaɗai, ai kharaja min badani ummihi wahdahu, wanda ya fito daga cikin mahaifiyarsa shi kaɗai, la mala lahu wala walad, bai fito tare da dukiya ba, bai fito tare da 'ya'ya ba. Summa razaqahu Allah ta'ala, sannan Allah maɗaukaki ya azurta shi malan mamdudan, ai wasi'an kasiran, dukiya mai yalwa mai yawa. Waja'ala lahu banina shuhuda, kuma Allah ya sanya masa ƴaƴaye ga sunan a gabansa a halarce. Mujahid ya ce la yaghibuna, wato ba sa fakuwa, ai huduran indahu la yusafiruna, ƴaƴan ga sunan a gabansa ba sa zuwa balaguro, fi tijarat, ba sa fita kasuwanci, bal mawalihim wa ujara'ahum yatawallawna zalik anhu, bayinsu da suka yanta da yaran ayyuka da suke ɗauka kwadugo, hatta kasuwanci su suke zuwa su yi, su ‘yan gata ne, suna nan a gaba ga mahaifinsu. Wa hum qu'udun inda abihim, suna nan a zaune a gida a gaban mahaifin nasu, ya tamatta'u bihim, yana jin daɗi da ganin su, wa yatamalla bihim, yana kuma nuna wa jama'a alfahari da yawan ‘ya'ya da su. Wa kanu fi ma zakarahu Siddi, game da abin da Imamu Suddi ya ambata da Abu Malik suka ce ‘ya'yan na Walid bin Mughira Salasata ashara, yana da ƴaƴaye mazaje 13 a gabansa. Hatta kasuwanci ba sa zuwa, sai dai yaran aiki da bayi da 'yan kwadugo ke zuwa su ɗauka su je su sayar su kawo. Abdullahi ɗan Abbas da Mujahid suka ce kanu ashara, su 10 ne. Wa haza ablagu fi ni'ima, wannan dai ya kai makura a wajen ni'ima ta Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya ba mutum lafiya, ya ba mutum dukiya, ya ba mutum 'ya'ya, wannan ni'ima ce mai girma. Allah ta'ala ya ce wa mahattu lahu tamhida, ay makkantuhu. Allah ta'ala ya ce muka tabbatar masa min sunufil mal, na daga nau'ukan dukiyoyi, wal athas, da tarkacen duniya, wa gairi zalika, da wani haka. Summa yatma'u an azid, sannan yana tsammanin na ƙara masa. Allah ya ce kalla, ko alama, innahu kana li ayatina anida, hakika ya kasance mai taurin kai ga ayoyinmu. Wa huwa al-kufru ala ni'amihi ba'da al-ilmi, shine butulci da yake yi wa ni'imomin Allah bayan saninsa game da ni'imomin na Allah ta'ala. Qala Allah ta'ala, Allah madaukake ce sa'urhiquhu sa'uda, da sannu za mu riskar da shi ga sa'uda. Abdullahi dan Abbas ya ce sa'uda sakaratun fi jahannam, wani fan dutse ne, wani falelen dutse ne a wutar jahannama. Yushabu alaiha al-kafiru ala wajhihi, za a janyo kafiri kan wannan dutsen ta fuska. Imam Suddi ya ce sa'uda safaratun malsa fi jahannama, wani dutse ne mulmulalle wanda baya da makama, ga santsi. Yukallafu an yas'adaha, a jahannama dutsen yake, za a tilasta kafiri ko za a tilasta shi wannan Walid bin Mughira sai ya hau kan dutsen. Qala Mujahid, Mujahid ya ce sa uslihi sa'urhiquhu sa'uda, ya ce mushaqqatun min al'azab, wato za mu kallafa masa matsananciya daga azaba. Wa qala Qatada, Qatada ya ce azaban la rahata fihi, azaba wace babu hutu a cikin sa. Waqtarahu Ibn Jarir, wannan fassara na cewa azaban la rahata fihi shine wanda Ibn Jarir ya zaba. Fadin Allah ta'ala da ya ce innahu fakkara wa qaddar, hakika shi yayi tunani ya kuma kudurta abin da zai faɗi game da sha'anin Alqur'ani. Ai inna ma arhaqnahu su'uda, abin da yasa muka riskar da shi ga sa'uda, ai qarabnahu min al'azabi shaq, abin da yasa muka kusantar da shi daga azaba matsananciya, li bu'dihi anil iman, saboda nisantuwarsa daga imani. Li'annahu fakkara wa qaddar, saboda yayi tunani ya kwatanta, ai turawwa ma za ya qulu fil Qur'an, ya kwatanta me zai faɗa game da Qur'ani. Hina su'ila anil Qur'an, lokacin da aka yi mai tambaya game da matsayin Alqur'ani. Fakkara ma za ya khtaliqu min al maqal, yayi tunanin me zai kirkira game da zantuttuka, me zai faɗa. Wa qaddara ay tarawwa, yayi hasashen abin da zai faɗa. Allah ta'ala ya ce fa qutila kaifa qaddar, summa qutila kaifa qaddar, wato du'a'un alaihi, Allah an ce shi, Allah ya waddaren shi, Allah ya la'ance shi yanda ya kwatanta, yanda ya tunanin abin da zai faɗa da Alƙur'anin nan. Summa nazar ay a'adan nazara wa tarawwa, ya maimaita kallo ya sake kudurtawa. Summa abasa ay qabada baina ainihi wa qataba, wato ya ɓata rai ya takure fuskansa. Summa adbara wastakbar ay surifa anil haq, sannan ya juya baya, wato ya girman kai, aka kau da shi ga barin gaskiya. Wa rajaha qahqahari mustakbiran, ya dawo baya baya yana mai girman kai, anil inqiyadi lil Qur'an, ga barin biyuwa da Alqur'ani. Faqala, sai ce in haza illa sihirun yusar, ai haza sihirun, cewa da Alqur'ani sihiri ne, yanquluhu Muhammadun an gairihi, wanda Muhammad ya ciranto shi daga wajen waninsa, mimman qablahu, daga waɗanda ke kafin shi, wa ya hakihi, yana hakaito shi ne anhum, daga gare su. Wali haza qala, don haka ya ce in haza illa qaulal bashar, Alqur'anin nan ba wani ba ne illa zance ne na dan adam, laysa bi kalamillah, ba maganar Allah ba ne. Wa hadha almazkuru fi hadha siyaq, wanda aka ambata a cikin wannan jerin magana mai faɗan waɗannan tarin maganganu, huwa al-Walid bin al-Mughira, shine Walid dan Mughira, ahadu ru'asa Quraysh la'anahu Allah, ɗaya daga cikin wato shugabannin Qurayshawa, Allah maɗaukaki ya la'ance shi. Wa kana min khabari fi hadha, yana daga cikin sha'anin labarinsa game da wannan, Ma ruya an Ibn Abbas, abinda aka ruwaito daga Abdullahi dan Abbas. Qala, yace dakhala al-Walid bin al-Mughira ala Abi Bakar bin Abi Quhafa. Mughira dan Walid dan Mughira ya shigo wajen Sayyidina Abubakar Siddiq, fasalahu anil Qur'an, ya tambayi Sayyidina Abubakar game da Alqur'ani. Fa akhbarahu, Sayyidina Abubakar sai ya bashi labari. Falamma akhbarahu, lokacin da ya bashi labarin, kharaja ala Quraishin, sai ya fita wajen Qurayshawa. Fa qala, sai ya ce ya ajaban lima yaqulu Ibn Abi Kabsha, abun mamaki dangane da abun da Ibn Abu Kabsha yake faɗa, wato cewa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace fa wallahi ma huwa bi shi'rin wala bi sihirin wala bi hazin min al-junun. Yace wallahi abin da yake faɗan nan ba waƙa ba ne, kuma sa'annan ba sihiri ba ne, sa'annan kuma ba sabbatun banza irin na hauka ba ne. Wa inna qawluhu lamin kalamillah. Kun ga abin da yake faɗin nan wallahi yana daga cikin zancen Allah. Falamma sami'a bi zalika nafarun min al-Quraish, lokacin da wa'insu jama'a daga cikin Qurayshawa suka ji wannan magana, itamaru, sai suka haɗa taro, suka yi taron gaggawa. Wa qalu, suka ce wallahi la in saba al-Walid la tasba'unna Quraish. In dai har Walid ya shiga addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to duka Qurayshawa za su shiga. Falamma sami'a bi zalika Abu Jahal bin Hisham, sa'ilin da Abu Jahal ya ji wannan labari, ƙala, sai ya ce ana wallahi akfikum sha'anahu. Ya ce wallahi ni zan isar muku game da sha'anin shi Walid. Bandalaka, Abu Jahal ya tafi, hatta da khala alaihi baitahu, har ya shiga gidan Walid bin Mughira. Fa qala lil Walid, yace da Walid, alam tara ila qaumika qad jama'u laka sadaqa? Yace da Walid, zaman me kake yi? Gashi nan mutanenka sun tara ma sadaka. Kuma sun cewa wannan kalma za ta ɓata wa Walid rai, saboda Walid shine yake ganin kansa babban mai kuɗi, kuma a ce ana mai tarbacin sadaka, wani ci baya ne. To farkon abin da Abu Jahal ya ce masa, inna qaumaka qad jama'u laka sadaqa, mutanenka sun tara ma sadaka. Fa qala, sai ya ce alastu aksaruhum malan wa walada? Wace maganar banza ce, ba na fi su duk yawan dukiya da 'ya'ya ba? Fa qala Abu Jahal, sai Abu Jahal ya ce ya tahaddasuna, cewa suka yi suna labarin cewa annaka inna ma tadkhulu ala bin Abi Quhafa litusiba min da'ami, abin da yake kaka gidan Abubakar Siddiq saboda ka samu abincin gidansa, yunwa ce da talauci shi yasa kake zuwa gidan shi, in ba haka ba me zai kaka gidan Abubakar? Dan haka suke tara ma wannan kuɗi. Fa qala al-Walid, sai Walid ya ce aqad tahaddasa bihi ashirati, yace wannan magana da ka faɗa yanzu dangi na haka suka ce, su ma sun yarda da haka. Fa wallahi la aqraba bin Abi Quhafa wala Umar wala bin Abi Kabsha. Sai rantsuwa yace tunda haka ne ma ba zan ƙara zuwa wajen Abubakar ko Umar ko kuma wajen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ya faɗi wannan maganganun nashi. Fa anzalallahu ala rasulihi, da ya faɗi waɗannan maganganu na ɓatanci, sai Allah ya saukar ga manzonsa zarni wa man khalaqtu wahida, har zuwa faɗin Allah la tubqi wa la tazar. Sannan Allah maɗaukake cewa ma adraka ma saqar, me sanar da kai ko mecece saƙara? Ka ko san saƙara ɗin nan? Haza tahwilu li amriha, wannan ana razanarwa, ana tsoratarwa game da al'amarinta, wa tafhimun, kuma ana girmama sha'anin girman ita wutar saƙaran ne. Summa fassara zalika bi qawlihi ta'ala, sannan ya fassara matsayinta da faɗin Allah da ya ce la tubqi wa la tazar. La tubqi ba ta wanzarwa, wa la tazar kuma ba za ta daina kuna ba, ma'ana ba za ta ƙyale su lafiya ba, kuma ba za ta bar kunan ba, kuma ba za ta cinye kurmus ta cinye a huta ba. Ai ta kulu luhumahum wa uruquhum wa asbahum, tana cinye namomi da jijiyoyi da fatu. Summa tubaddalu ghayra zalik, sannan Allah ya canza musu wani nama da wani jijiyan da wani fatan. Wa hum fi zalika la yamutuna wa la yahyun, a wannan hali ba sa mutuwa kuma ba su da wata rayuwa wacce take amfani. Haka Ibn Buraida ya faɗa da Abu Sinan da wasunsu. Faɗin Allah ta'ala da ya ce lawahatun lil bashar, Imam Mujahid ya ce ai lil jildi, Wato mai gwagwayewa ce, mai ƙonewa ce ga fata. Haka Abu Ruzain ya ce talfahul jilda lafhatun wa tadahu aswad min al-layl. Za ta irin bugo belanta ta lashe fata, sai ta bar fatan ta ƙone, ta zama baka kirin, ta fi dare duhu. Sai Ibn Aslam ya ce taluhu ajsaduhum alaiha. Qala Qatada ya ce haraqatul lil jild wa lawahatu lil bashar, wato mai yawan ƙone fata. Ibn Abbas ya ce ta haruqu basharatul insan, tana ƙone fatar ɗan adam. Alaiha 19 ay min qudama az-zabaniya, daga magabatan zabaniya akwai mala'iku guda 19, azimun khalqahum, wanda halittansu yana da girma, suna da girman gangan jiki, masu girman wato dirin jiki, ghalizun khulquhum, kuma suna da kaushin hali, babu rahama a zukatansu. Wayannan su ne mala'iku da Allah ta'ala ya ware su, mala'iku 19 aka wakilta musu tsaron wuta, wanda kamar yadda Allah ta'ala ya ce alaiha mala'ikatun gilazun shidadun, suna da ƙarfin jiki, sannan suna da kaushin hali. Sa'annan Allah ta'ala ya ce la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah game da abin da ya musu umarni, wa yaf'aluna, kai tsaye sukan aikata ma yu'maruna, abin da ake musu umarni da shi. Na'am.
وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكر للبشر. كلا والقمر والليل إذا أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر.
Ya ƙulu ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa wa ma ja'alna ashaban nari, babu waɗanda muka sa su zamo masu tsaro, masu gadin wuta, ai khuzanatuha, wato masu tsaron wutan nan Allah bai ɗauka a cikin 'yan adam ba, bai ɗauka a cikin aljanu ba, illa mala'ika, sai dai mala'iku ne Allah ya zaɓe su. Ana ce da su zabaniya, gilazun shida, masu tsananin ƙarfi, masu zafin rai. Wa zalika raddun alal mushriki quraishin, wannan kuwa Allah ya faɗi wannan ne yana mai da martani ga kafiran Qurayshawa hina zakaru adadil khuzana, sanda aka ambaci adadin masu tsaron wutan nan da Allah ya ce alaiha 19, masu tsaron wuta din Allah ya ce 19 ne. Sai Abu Jahal ya ce ya ma'ashara Quraish, amma yastadi'u kullu asharin min kulli wahid liwahidin minhum fataglibunahu. Ya za ya ce masu tsaron wuta a ce tunda annabi wai izgili ne yake, tunda annabi ya ce 19 ne, sai ya ce wa Quraysha to tsoron me za ku musu? A ce mutum 19 kawai, yanzu ku taron ku nan 10 ba za su taru akan ɗaya ba, 10 su taru akan ɗaya ba, sai sauran ku sun rage ba, wasu ba su samu wanda suka kama cikin masu tsaron wutan ba. Ayan kuka haka za ku rinjaye su. Sai Allah ta'ala mai da masa martani ya ce wa ma ja'alna ashaban nari illa mala'ika, ai ba kowa muka sa tsaron wutar ba sai face mala'iku ne, shadidil khalqi, wayanda suke masu tsananin ƙarfin halitta, la yuqawmuna wa la yugadabuna, ba za a iya tunkarar su ba balanta a cikin jayi a kansu. Don haka Allah ya ce alaiha mala'ikatun gilazun shida. Allah ta'ala ya ce wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lil ladzina kafaru, ai inna ma zakarna iddatahum, abinda yasa muka ambaci adadin su muka ce su 19 ne, me yasa? Ikhtibaran minna lin nasi, saboda mujarraba mutane. An ce ma 19, ka duba girman mutanen duniya da shiga wuta zai wajaba da su, a ce masu tsaron wutan nan 19 ne kadai, to wannan akwai jarrabawa a ciki. Allah ya ce liyastayqina allazina utul kitab, saboda yahudu da nasara su yi yaqini, ay ya'lamuna anna hadha ar-rasul haqqun, Saboda su san cewa lalle fa wannan manzo manzo ne na gaskiya, su iya tabbatar da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Fa innahu nadaqa bi mudabaqati ma bi aidihim, saboda abin da ya faɗa na cewa masu tsaron wuta mala'ika 19 ne, kuma sun san shi bai yi karatu ba, sun tabbata ba wanda zai ba da wannan labari sai alimul gaibi. Don haka abin yake rubuce a cikin littafansu. In ya furta abin da yake daidai da littafansu da aka saukar daga sama ga annabawan da ke kafin shi, cewa da mala'ikun da ke tsaron wuta mala'ika 19 ne, to kaga wannan su za su ƙara yaƙinin cewa wannan fa da mutumin nan da muke masa hasada, tabbas haƙiƙa annabi ne, manzo ne daga wajen Allah. Shi yasa Allah ya ce liyastayqina allazina utul kitaba, saboda waɗanda aka ba su littafin nan su yi yaƙini. Wa yazdada allazina amanu imana, saboda su kuma masu imani su ƙara imani zuwa ga imaninsu, bima yashhaduna, saboda abin da za su gani min sidiq ikhbari nabiyihim Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Imani dama. To gashi idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce mala'ikun da ke tsaron wuta mala'ika 19 ne. Wannan ta bayyana, Yahudu sun ƙara yaƙini, don haka yake a littafansu. Har sun fito fili sun ce kai, abin da mutumin ne ya faɗi fa haka ne fa, mu ma a cikin Taurat haka ne aka faɗa, mala'ikun da ke tsaron wutan nan mala'ika 19 ne. Wannan kaga su allazina utul kitaba sun ƙara yaƙini. Su kuma muminai da suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma suka samu shaida daga bakin ahlul kitab sun ce a littafin su ma yanda wannan annabi namu ya faɗa ya ce 19, to haka abin yake a can. To kaga su ma za su ƙara imani. Don haka Allah ya ce wa yazdadal ladzina amanu imana, saboda masu imani kuma su ƙara imani. Wala yartabal ladzina utul kitaba wal mu'minun, kuma saboda waɗanda aka ba su littafi da muminai ba za su yi shakku game da kasancewar mala'ikun da ke tsoron wuta adadin su 19 ba, ba za su yi shakku ba. Wali yaqula allazina fi qulubihim maradun, Allah ya buga wannan jarrabawa ne saboda wanda a cikin zukatansu akwai cuta na munafunci, su munafukai su rinka cewa, wal kafiruna, da su da kafirai, ma za arada Allahu bi haza masala, me Allah ke nufi da wannan misali? Ya quluna mal hikmatu fi zikri haza hahuna, su ce me hikima game da ambatar adadin matsara wuta su 19? Haka kafirai da munafukai za su rinka faɗa. Allah ta'ala ya ce kazalika yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha. Ai kamar haka da irin wannan misali da makamantansa Allah ta'ala ke shiryar da wanda ya so kuma yake batar da wanda ya so. Ai ya ta'akkadul imanu fi qulubi aqwam. Da haka Allah ke ƙarfafa imani a zakatan wa'insu mutanen, wa yatazalzalu inda akharina, imanin kuma ya rinka raurawa a wajen wa'insu. Walahul hikima baliga wal hujja damiga. Allah yana da hikima isasshiya, yana da kuma hujja kwakwarar hujja. Don haka a can Allah Tabaraka wa ta'ala da ya buga misali da ma ba'udatan fa ma fawqaha, sai ya ce yudillu bihi kasiran wa yahdi bihi kasira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Anan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kazalika yudillu Allahu man yasha'u wa yahdi man yasha. Sai Allah ta'ala ya ce to duk da aka ambaci adadin mala'iku da ke gadi ko tsaron wuta aka ce 19, shin wannan ya faru saboda karamcin wa'anda Allah yake da su zai bari su yi gadin wutan nan ne, ko me yasa haka? Sai Allah ta'ala ya ce a'a, ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, ai ma ya'lamu adaduhum wa kasratuhum, ba wanda ya san adadin rundunar Ubangiji da yawansu illa huwa ta'ala, sai dai shi Allah maɗaukaki. Me yasa? Li Allah ya tawahama mutawahhimun, don kar wani mai ɗimautuwa ya ɗimautu ya ɗauka cewa annahum 19 faqat, cewa rundunar Allah su 19 ne kadai. A'a, ba wanda ya san adadin su sai Allah. 19 nan Allah yana da wata hikima da ya ware su 19 nan su isa su wadatu ga tsaron wuta. Ya zuwa cikin Buhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake siffanta Baitul Ma'mur wanda yake sama ta bakwai, sai ya ce fa iza huwa yadkhuluhu kulla yawmin 70,000 malakin, ya ce sai na tarar mala'ika 70,000 kowace rana suna shiga su yi dawafi a Baitul Ma'mur, in suka fita sun fita kenan, la ya'uduna ilaihim, ba za su sake dawa ba. Akhiru ma alaihim, iya ƙarshen abin da Allah ya ɗiba musu na rayuwa.
Ma'ana tunda Allah ya halicci duniyar nan, kullum mala'ika 70,000 sai sun zagaya sun wuce sun tafi, gobe wasu za su zo ba wa'yancan ba, har kuma duniyan ta ƙare haka ne. Saboda haka ko dai 70,000 70,000 tun kafuwar duniyan nan zuwa tashin alƙiyama, akwai wanda ya sai san wannan lissafi in ba Allah ba? Ba wanda ya sai sani sai Allah. Warawa Muhammad bin Nasr al-Maruzi an Addi bin Artah qala sami'tu rajulan min ashabi nabi sallallahu alaihi wasallam an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce, inna lillahi ta'ala mala'ika tar'adu fara'isuhum min khifatihi. Haƙiƙa Allah Maɗaukaki yana da waɗansu mala'iku waɗanda kafaɗarsu tana rawa, jikinsu yana makyarkyada, irin mutum ya razana, suna zanzana saboda tsoron Allah. A nan duniya ma mushahada muna gani mutumin da tsoro ya razana shi, wani abu ya tada masa hankali, ya ga abin tsoro, jikinsa kafaɗansa za ta rinka kaɗuwa saboda tsoro da razani. To Allah yana da mala'ikun da hakan ta faru da su, kafaɗarsu tana rawa saboda tsoron Allah. Ma minhum malakun taqturu minhu dam'a min ainihi, suna tsaye jikinsu yana rawa kuma suna kuka wa'annan mala'iku saboda tsoron Allah. To cikinsu ba wani mala'ikin da wani digon hawaye zai ɗigo daga idonsa illa waqa ala malakin yusalli, duk inda digon hawayensa zai faɗi sai ya faɗi akan wani mala'iki a wajen kuma yana sallah. Wa inna minhum mala'ikatan sujudan, daga cikin mala'ikun Allah nan akwai mala'ikun da suna nan tunda Allah ya halice su suna cikin sujuda. Munzu khalaqa Allahu samawati wal ard, tun ranan da Allah ya halice samai da kasai sun ajiye goshinsu a ƙasa sun yi wa Allah sujuda. Lam yarfa'u ru'usahum, ba su taɓa ɗago kawunansu ba, wala yarfa'unaha, kuma ba za su ɗago kawunan nasu ba, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar alkiyama. Wa inna minhum mala'ikatan ruku'an, kuma akwai wayansu mala'ikun da su kuma suna nan a cikin ruku'u, sun shiga ruku'u. Lam yarfa'u, ba su taɓa ɗago kansu daga ruku'in ba. Munzu khalaqa Allahu samawati wal arda, tun da Allah ya halicci sama da ƙasa suna nan a cikin ruku'un. La yarfa'unaha, ba za su ɗago kansu daga ruku'in nan ba, ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alkiyama. Fa iza rafa'u ru'usahum nazaru ila wajhi Allah azza wa jalla, lokacin da duk suka ɗago kawunan su nan za su kalli fuskan Ubangiji, za su kalli zatin Ubangiji ta'ala. Qalu subhanaka, lokacin da suka kalli zatin Ubangiji za su ce da shi tsarki ya tabbata gare ka ya Ubangiji, ma abadnaka haqqa ibadatika, ba mu bauta maka ba yanda ya dace mu bauta maka. Wato tun da aka kafin halicci samai da kasan nan suna cikin ruku'u, suna cikin sujuda, sai ran da alkiyama ta tsaya za su dago. In suka daga suka kalli zatin Ubangiji za su tabbatar wa kansu cewa sun yi wato kankantar ibada. Za su ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, ma abadnaka, Ubangiji ba mu bauta maka ba, haƙa ibadatika, yanda ya dace da mu bauta maka ba. Sanadin hadisi sanadi ne la ba asabi. A faɗin Allah ta'ala da ya ce wa ma hiya illa zikra lil bashar, Imamu Mujahid ya ce wa ma hiya ai annaru lati wusifat, ita wutan nan da aka siffanta aka kira ta lawahatul lil la tubqi wa la tazar, lawahatul lil bashar alaiha 19. To wannan wutan ba wata aba bace illa zikra lil bashar, Allah ta'ala ya halicce ta ne don tunatarwa, don jan kunne da kashedi ga ɗan adam. Sun maƙala, sannan Allah ta'ala ya ce kalla wal qamar, Ubangiji ya ce a'aha, ina rantsuwa da wata, wallaili kuma ina rantsuwa da dare, iz adabar, tunda ya riga wato ya ba da baya, wasubhi, ina kuma rantsuwa da asuba, iza asfar, lokacin da asuba din ya wartsake, wato lokacin da su asuba ta fito da haskenta. Me yasa Allah ta'ala ya rantsin nan? Menene abin da Allah yake wa rantsuwa? Sai Allah ya ce innaha, kun ga ita wutan nan da aka baku labari, shine abin da Allah yake so, labarin da Allah ke rantsuwa a kansa. Innaha, ita wutan nan, la ihdal kubari, wallahi tana ɗaya daga cikin manyan abubuwa, ai al'azaim, wato tana cikin manyan ababe, ya'ani annar. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce, Haka Mujahid ya ce, haka Dahak wa ghairi wahidin min as. Allah ta'ala ya ce naziran lil bashar, saboda jan kunne, gargaɗi ga ɗan adam. Liman sha'a minkum, ya rage wa wanda ya ga dama daga cikinku, an ya taƙaddama, ya yi gaba ya aikata aiki na nagarta da zai nemi kare kansa daga shiga wannan wutan, aw ya ta'akhkhar, ko kuma ya jinkirta ya aikata abin da ya ga dama ta yadda zai je ya yi karko wato a cikin wannan wuta ɗin. Ai liman sha'a an ya qabala nazara wa ya hatadi lil haqq, wanda ya ga dama cikin ku ya karɓi gargaɗin ya shirye zuwa ga gaskiya, aw ya ta'akhkhar anha, ko kuma ya ja baya ga barin gargaɗin da aka yi masa, wa yuwalli, ya juya, wa yurdaha, ya mai da martani ga gargaɗin da aka yi masa, ya kuma aikata abin da ya ga dama ya shiga uku. Allah ta'ala ya kiyaye. Na'am.
كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين. ما سلككم في سقر؟ قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتينا اليقين. فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين. كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة. كلا بل لا يخافون الآخرة. كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره. وما تذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة.
Yaqulu ta'ala mukhbiran, Allah maɗaukaki ya faɗa yana ba da labarin cewa anna kullu nafsin bima kasabat rahina, cewa kowace rayuwa muta'allika bi amaliha yawmal qiyama, kowace rayuwa jingina ce ga aikinta. Ma'ana kowace rayuwa an ɗaure ta ko an ba da jinginanta, me zai ƙwace ta, me zai fanshe ta a ranar alkiyama shine aikinta. Haka Abdullahi dan Abbas ya ce kullu nafsin bima kasabat rahinatun, kowace rayuwa jingina ce. Kowa ya san da jingina take a nan gidan duniya. In ka ɗauki abu ka ba da jingina aka baka wani abu, wannan abun da ka bayar ta ya ake karɓansa? Sai ka kawo abun da ka karɓa sannan a baka naka abu. To kowace rayuwa a ranar alkiyama an jingine ta, an tanade ta, an ajiye ta, an tanada mata shiga wuta. Abun da zai fanshe ta shine aikin da ta aikata. Allah ta'ala ya ce illa ashabal yamin, amma banda ma'abuta littafin dama. Duk wanda ya samu kanshi a cikin wanda aka ba su littafin dama, fa innahum fi jannatin, sukan za a tafi da su ne santa zuwa aljanna. Yatasaaluna anil mujrimin, suna yin tambayeniya game da masu laifi. Ay yasaluna al mujrimina wa hum fil ghurfat, suna tambayar masu laifi, su suna cikin waɗansu irin ɗakuna. Wa ula'ika fi darakat, wayancan kuma suna cikin wani gangare gangare na wuta. Ƙa'ilina lahum, suna ce da 'yan wuta ɗin, ma salakakum fi saqara, me ya shigar da ku a wuta? Ya aka yi kuka tsinci kanku cikin wanda aka sa a wuta? Qalu, sai su ce da su, lam naku minal musallina, a gidan duniya ba mu zama cikin masu yin sallah ba. Wa lam naku nud'imul miskin, kuma a dukiyan da Allah ya ba mu ba mu zama muna ciyar da miskinai ba. Ma'ana ai ma abadna Allah, ba mu bauta wa Allah ba, wala ahsanna ila khalqihi, kuma ba mu yi ihsani ga halittun Allah ba cikin jinsin mu. Wannan da ya ce lam naku minal musallin, kaga wannan haƙi ne na Allah kenan. Haƙi ne na me? Na Allah, ta ibada albadaniya ba ibada maliya ba. Wa lam nakun ni'imul miskin, wannan kuma ibada ce amma tana da ta'addi, dukiya ce, ihsani ne. Dama dan adam a cikin rayuwarsa yana tafiya tsakanin ababe guda biyu na ibada. Akwai ibada wacce ba ta da ta'addi, ma'ana in yayi ta ba za ta shafi kowa ba tsakanin shi kaɗai, kamar sallah, kamar azumi, Duk waɗannan ibadoji ne da in kai daga kai sai Ubangiji, ba wani wanda zai ƙaru da su. Akwai ibada da za ka yi wa Ubangiji amma wani ɗan adam kuma zai ƙaru, kamar zakka, kamar sadaka, kamar hadiya da ake bayarwa da sauransu nan, da irin cire kafara na rantsuwa, kafara na zihari, kafara na mai, duk waɗannan ayyuka ne na ibada waɗanda wani ɗan adam yana amfanuwa da su. To saboda haka su waɗannan duka ɓangarori bin babu wanda wato suka kasance sun yi a gidan duniya, kamar yadda wato masu nasiha suka ce da Ƙarun, suka ce da Ƙarun: "Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya." Ka nemi gidan lahira a cikin abin da Allah ya baka, kuma kar ka manta da rabonka na duniya. Ma'ana dukiyarka, ka yi ayyuka waɗanda Allah ta'ala ya wajabta maka wanda yake na wajibi, sannan morewa ta gidan duniya tunda Allah ya baka ka more. Sai Allah ya ce: "Wa ahsin kama ahsanallahu ilayka." Bayan Allah kuma ka kyautata musu kai ma kamar yadda Allah ta'ala ya kyautata maka. Sai aka ce: "Wala tabgil fasada fil ard." Kar ka nemi barna a ban ƙasa. To kaga akwai haƙƙi na Ubangiji, akwai haƙƙi na bayin Ubangiji. To ciki ba su bayar da kowane ba. Lam naku minal musallin, ba mu zamo cikin masallata ba, wannan haƙƙi ne na Allah bai da ta'addi. Sai walam nakun nut'imul miskin, ba ma ci da miskinai. Kaga wannan haƙƙi ne na ibada amma kuma yana da ta'addi, akwai amfani ga bayin Allah. Kenan suka ce ba mu bauta wa Allah ba kuma ba mu kyautata wa bayinsa daga cikin jinsinmu ba. Wa kunna nakhudu ma al-khaidin, kuma mun kasance muna kutsawa tare da masu kutsawa, ai na takallamu fi ma la na'lamu, duk abin da ya zo muna faɗi, muna maganganu game da abin da ba mu da sani. Qatada ya ce: "Kullama gawa gawin gawaina ma'ahu." Wato duk sanda wani batace ya bata, kuma sai mu bi shi akan bata. Wa kunna nukazzibu bi yawmiddin hatta atana al-yaqin. Mun kasance muna ƙaryatawa da ranar sakayya, muna cewa ai babu alƙiyama, ba tashi bayan mutuwa. Muna kan wannan kuduri da wannan aƙida hatta atana al-yaqin, har mutuwa ta zo mana. Al-yaqin bi ma'ana al-maut, kamar faɗin Allah da ya ce: "Wa abudu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin." Ka bauta wa Ubangijinka har yaqini ya zo ma. Ita mutuwa an kira ta yaqin saboda ba taɓa samun wanda ya shakunta ba, ko kafiri ko musulmi ko mushriki ko bayahude, kowa ya yadda ya san da ita, ba mai shakkun ba akwai mutuwa ko babu, ba taɓa samun wanda ya inkarin ta. Saboda haka Allah ya kira ta da suna yaqin, kowa ya yadda da ita. Abinda ake musu, wai in an mutu za a tashi, abinda suke cewa kenan. A iza kunna izaman wa rufatan a inna lamab'usuna khalqan jadida, a iza kunna izaman nakhira, qalu tilka izan karratun khasira. Ha, wannan shine abin da ake musu, amma ba ita karan kanta mutuwar ba. Mutuwar ba mai shakkunta, kowa ya yi yaƙininta. Don haka Allah ya kira ta da suna wato al-yaqin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Amma huwa, ya'ani Usman bin Maz'un, faqad ja'ahu al-yaqin min rabbi." Sanda ake magana game da Usman bin Maz'un, sai manzon Allah ya ce amma shi Usman dan Maz'un yaqini ya zo mai daga wajen Ubangiji, cewa da mutuwa kenan. Imam Bukhari ya rawaito. Allah madaukake ya ce: "Fa ma tanfa'uhum shafa'atu shafi'i." Ay man kana muttasifan bi hadhihi sifat, duk wanda ya kasance ya siffanta da waɗannan siffofi, wato ya zamo baya sallah, bai cikin masallata, baya taimakawa bayan Allah, sannan yana cikin waɗanda suka ƙaryata game da ranar alƙiyama, bai tuba ba har ya mutu a haka. To wanda da ya siffantu da irin wannan siffa, fa innahu la tanfa'uhu yawm al-qiyamati shafa'atu shafi'in fihi. Ceton duk wani mai ceto ba zai amfane shi ba a ranar alƙiyama. Li'anna shafa'ata inna ma tanja idza kana al-mahallu qabila. Domin ceto tana amfani ne idan gurin da za a yi ceton yana karɓan ceton. Fa amma man wafa Allah kafiran yawm al-qiyama, amma duk wanda ya tarar da Allah yana kafiri a ranar alƙiyama, fa inna lahu nara la mahala khalidan fiha. To yana da makoma ta wuta, ba makawa zai dawwama ciki. Sannan Allah ta'ala ya ce: "Fa ma lahum ani tazkirati mu'ridina." Ay fa ma li haula al-kafara, me yasa mu waɗannan kafirai Allazi qibalaka, wa'annan da ke daura da kai, amma tad'uhum ilaihi, game da abun da kake kiransu zuwa gare shi, wa tuzakkiruhum bihi, kuma kake wa'aztar da su da shi, mu'ridina, suna kau da kai, suna bijirewa, ka annahum humurun mustanfira farrat min qaswara, ka ce jakunan jeji ne wanda suka tarwatse sun gujewa wato garken zakuna. Ai ka annahum fi nifarihim anil haqi, ka ce su game da gujewar da suke wa gaskiya, wa iraduhum anhu, da bijirewa da suke wa gaskiya din, humurun min humuril wahashi, ka ce jakuna ne daga jakunan jeji, iza farat mimman yuridu saiduha, in suka tarwatse daga wanda ke son ya farauce su, min asadin, na zakoki. Haka Abu Hurairah ya faɗa, haka Abdullahi dan Abbas ya faɗa a wata ruwaya tashi, da Ibn Zaid da kuma ɗansa Abdurrahman, da wahiyar ruwaya ta an Ibn Abbas, wa huwa qaulul jumhur. Haka dai taron malamai suka ce, wato kai ka ce gargen jakuna ne da ya tarwatse min kaswara, daga ainihin wato zakoki. Allah ta'ala da ya ce bal, bari wannan magana, yuridu kulli imri'in minhum an yuta sufan munashara, ay yuridu kullu wahidin min ha'ula'il mushrikina, kowane ɗaya daga cikin wannan mushrikan yana son an yi nazila alaihi kitaban kama anzalallahu ala annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su manufansu kowa ma sai a bashi nashi littafi kamar yadda Allah ya saukar wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka Mujahid da waninsa suka faɗa. Allah ta'ala ya ce wa iza ja'atuhum ayatun, idan wata aya ta zo masu, qalu lan numina, sai su ce ba za mu taɓa yin imani ba, hatta nuta misla ma utiya rasulullah, sai an ba mu makamancin abin da aka ba manzannin Allah. Sai Allah ya ce Allahu a'lamu haisu yaj'alu risalatahu, ai Allah shi yafi kowa sanin inda ya dace ya sanya manzancinsa. Wa fi riwaya an Qatada, a wata riwaya ta Qatada ya ce riduna an yuta bara'atun bi ghairi amal, kowansu yana son an je lahira a bashi littafi wanda ke nuna shaidan an wanke shi, shaidar kubutarwa daga laifi ba tare da sun yi wani aiki ba. Allah ya ce kalla, bari dai, la yakhafuna al-akhirah, ai inna ma afsadahum, abin da ya bata so, adamu imanuhum biha, rashin tsoron su, rashin imanin su da lahira, wa takzibuhum bi wuqiha, da kuma ƙaryata wanda suka yi game da ita, wato ranar ƙarshe din. Sannan Allah ta'ala ya ce kalla, ko alama, innahu tazkira, ai haqqan innal qur'ana tazkira, shi alqur'ani tunatarwa ne, faman sha'a zakarahu, wanda ya ga dama ya wa'aztu da alqur'ani. Wa ma tazkuruna, ko wa ma yazkuruna, babu wani abu da mutane za su iya wa'aztuwa da shi ya amfane su don nufin kansu da ganin damar su, illa an yasha Allah, sai fa in Allah ya so. Wannan kaman faɗin Allah ne da ya ce wa ma tasha'una illa an yasha Allah, ba abin da ku kuke so shine zai wakana ba, sai in abin da kuke so din ya dace da abin da Allah ya so. Huwa ahlut taqwa wa ahlul maghfira, domin Allah ta'ala huwa ahadun an yukhafa minhu, shi ya cancanta wato a ji tsoronsa, a kiyaye dokokinsa, a zartar da umarninsa, a nisanci ababen da ya yi hani. Wa huwa ahadun magfira, kuma shi ne wanda ya cancanta an ya gafiru zamba man taba ilaihi wa anaba, ya gafarta laifukan wanda suka tuba suka komar da al'amura zuwa gare shi. Ina ga nan za mu takaita lokacin. Abin da muka faɗi daidai, Allah ta'ala ya amfanar da mu. Abin da muka faɗi da kuskure, Allah Maɗaukaki ya fi mana. Wa subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim.
Yana cika mana addu'a.
Yi ma annabi salati. Na kowa. Fatiha da ayatul kursi. إياك نعبد ونستعين.